Masu sauraro, ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla a cikin wannan tasha tamu ta Hausar mu TV. Cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 22 ga watan 7 shekarar 2024, wasu rahotanni da labarai da suke iske mu a yanzu haka, za ku ji wani sabon rikici tsakanin ƙasar Burkina Faso da Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Benin, inda rikicin ya ɓarke ne tun bayan da ƙasashen guda biyu ke shirin bawa ƙasar Amurka da ma ƙasar Faransa matsuguni a waɗannan ƙasashe. Hakan ta jawo rikicin 'yan ta'adda ke ƙara hauhawa akan wannan lamari. Haka zalika a jamhuriyar Nijar muna ɗauke da wasu batutuwa da kuma bayanai da kuma alƙalima akan cika shekara ɗaya ta Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda a cikin wannan mako da za mu shiga ake sa ran bikin gudanarwar zai kammala akan cika shekara guda ɗin da mulkin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. In ba za ku manta ba mai sauraro, a shekarar 2023 26 ga watan Jun aka hamɓarar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda a yanzu haka dai ake batu na cika shekara guda. To mai sauraro, gyara zama ku biyo mu a sannu domin jin takaitaccen rahotannin da labaran da muka haɗa muku a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan mai sauraro, muna roƙon ku idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tashar ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
To a yayin da ake ƙoƙarin shawo kan rashin jituwar da ke tsakanin Nijar da kuma makwabciyarta Jamhuriyar Benin, wani sabon rikicin ne sake barkewa tsakanin Burkina Faso da Benin da kuma Cote d'Ivoire, inda hukumomin Burkina Faso ke zargin su da neman tayar da fitina a cikin ƙasa. Ga dai rahoton Abdulrahman Hassan.
Jagoran mulkin soji na Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya fito fili ya zargi Cote d'Ivoire da jamhuriyar Benin da son da zaune tsaye a Burkina Faso ta hanyar yin maraba da sojojin ƙasashen waje a cikin ƙasarsu, wato sojojin Amurka da Faransa. Sannan ga tarin 'yan Burkina Faso da ke gudun hijira suna tserewa matsanancin hali na rashin tsaro da ake ciki a ƙasar, wanda a baya-bayan nan Cote d'Ivoire ta tasa ƙeyar 'yan Burkina Faso 173 zuwa ƙasarsu. Tun daga shekara ta 2021, Cote d'Ivoire ke karɓar bakoncin 'yan gudun hijira na Burkina Faso waɗanda ke gujewa hare-hare na 'yan ta'adda, a cewar wani rahoton hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya HCR. Kusan 'yan Burkina Faso 12,000 ne masu neman mafaka ke zaune a wuraren karɓar baƙi yanzu haka a Cote d'Ivoire. Hukumomin na Cote d'Ivoire sun ce suna fargaban kadda kwararar 'yan gudun hijirar na Burkina Faso daga yankin arewacin ƙasar ya janyo masu farmaki na 'yan ta'adda. Laran Gayet Kiyo, wani masanin kimiyyar siyasa daga Cote d'Ivoire, ya ce rashin zutuwa da ke tsakanin ƙasashen biyu wata babbar dama ce ga 'yan ta'adda.
Lorsque un soldat ivoirien traverse de 1 mètre, de 2 mètres la frontière burkinabé,
Lokacin da wani sojin Cote d'Ivoire ya tsallaka mita 1, mita 2 a kan iyakar Burkina Faso, da an kama shi za a ce tsokana ce. Rikicin siyasa tsakanin ƙasashen biyu ya hana ƙasashen su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙar 'yan ta'adda. Da a ce a da ne kafin wannan 'yar tsama tsakanin ƙasashen biyu, tuni sojojin tsakanin su su ɗauki matakin magance matsalar ta'addancin a iyakokin biyu.
Tout de suite, on considère cela comme étant une agression.
A cikin irin wannan yanayi ne dai a arewacin ƙasar Cote d'Ivoire ake shirin kafa wani sansanin soji na Amurka domin yaƙar ƙungiyoyin masu jihadi da ke yin barazana ga ƙasashen yankin Gulf na Guinea. Sojojin na Amurka za su isa a Cote d'Ivoire bayan an kore su daga Nijar, abin da Burkina Faso ke ganin barazana ce a gare su. To amma Landre Gayet Kuyo ya bayyana takaicinsa akan wannan furci na hukumomin Burkina Faso.
La Côte d'Ivoire n'a pas d'attitude virulente ou de propos
Cote d'Ivoire ba ta da ɗabi'a ta mugunta ko kalamai masu tayar da hankali, ba kamar yadda gwamnatin Burkina Faso take yin munanan kalamai ba. A kiyaye kar da a ɗauki matakan da za su kawo cikas ga zaman lafiya da tsaro a yankin baki ɗayansa.
Contrairement au pouvoir burkinabé qui a des propos assez
Rikicin siyasa da ke tsakanin Burkina Faso da Cote d'Ivoire Ƙasashe biyu makwabta na iya haifar da mummunan sakamako kan zaman lafiyar yankin yammacin Afirka, domin Cote d'Ivoire na karɓar 'yan Burkina Faso mafi yawa a yankin yammacin Afirka da ke zaune a ƙasar, wanda hakan zai iya sa a shiga yin korereniya.
Da a daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojin Nijar ɗin ke shirin cika shekara guda, za mu fara gabatar muku da jerin rahotanni da suka shafi fannoni da dama a wannan makon, domin duba inda aka kwana tun bayan hamɓarar da gwamnatin mulkin demokradiyya a ranar 26 ga watan Yulin 2023 a ƙasar ta yankin Sahel. A yau za mu fara duba batun tsaro ne da ke zama tubalin hujjoji da sojojin suka yi amfani da shi wajen kawar da gwamnatin Muhammad Bazoum, bayan da suka zarge ta da rashin tsinana komai wajen tabbatar da tsaro da yaƙi da 'yan ta'adda. To ko ina aka kwana game da batun tsaro a Nijar ɗin tun bayan ɗarewar sojojin kan madafun iko? Wakilinmu na Yamai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Taɓarɓarewar harkokin tsaro a sakamakon hare-haren 'yan ta'adda na a sahun gaban dalilan da sojojin ƙasar ta Nijar suka bayyana a matsayin hujjarsu ta kifar da gwamnatin ta shugaba Muhammad Bazoum yau shekara ɗaya. Kuma tun daga wancan lokaci hukumomin tsaron ƙasar ta Nijar sun sha kirarin ɗaukar matakan ƙara yawan jami'an tsaro da samar musu da kayan aiki a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro, musamman jihar Tillaberi. Sai dai da yake tsokaci kan wannan batu, Malam Amadu Haruna Maiga, shugaban ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin al'ummar jihar Tilaberi, ya ce ko da shike cewa sojojin sun iya nasu ƙoƙari, amma dai har yanzu kam da akwai sauran zomo a kaba.
'Yan ta'adda ƙarfin su ya rage, amma matsala har yanzu dai yana nan. Kowane sahiya yana karuwa. Fisbidila an kashe mutane da yawa, an kashe sojoji da yawa, civil da yawa, an tai da bisa. Kuma har yanzu mutane da yawa ana menace su bari garuruwansu. Yanzu mutane sun ce za su tashi da kansu su nemo makamai su ma su kama. In an sa wannan karhi biyu tare, ga soji ga mutanen gari, in Allah yarda za samu sauƙi.
Sai dai wasu masana harkokin tsaro a ƙasar ta Nijar na ganin an samu gagarumin ci gaba a fannin tsaro. Malam Abbas Abdulmumuni, mai sharhi kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
An diba 90 saman 100 kwanton ɓauna ne ake. In kun kaga kuma shi makiyinka yana kwanton ɓauna, kenan kayi kusancin karhin shi. In an ka ce kamar wanga ikon na yanzu babu wani takunkumi, akwai duka abokanmu da ya kamata mu hulɗa da su na arziki suna nan, kamar sakamakon da za mu samu zai fi muhimmanci ga sakamakon da muka samu.
To amma Malam Musa Mumuni, mai baiwa shugaba Bazoum shawara a fannin harkokin tsaro a lokacin mulkinsa, ya ce Nijar ta fuskanci kuma baya sosai a fannin tsaro idan aka kwatanta da yadda lamari ya kasance a tsawon mulkin shugaba Bazoum.
Saboda in ka ɗauki tun rana 26 ga watan Yuni na shekara ta 2023, mun rasa jami'an tsaro sama ga 780 a hilin daga. To ga lokacin mulkin President Bazoum, cikin shekara 2 da wata 4, abin da muka rasa jami'an tsaro 57. Banda haka, garuruwa da an ka koro ba su da iyaka.
Sai dai babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da sai hancin waɗannan alƙaluma da wannan mashawarcin hambararren shugaban ƙasa ya bayar kan mutuwar sojojin. Amma kuma har yanzu a lokacin hada wannan rahoto, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Nijar ba ta fitar da nata alƙaluma ba na adadin sojoji da fararen hula da suka halaka a faɗin ƙasar a tsawon shekara ɗaya ta mulkin nata.
To ku ci gaba da bibiyar shirye-shirye domin jin wasu ƙarin rahotanni da ma shirye-shirye kan batun na cika shekara guda da juyin mulki a jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan. Mai sauraro, rahotanni da ɗumi su ka saurara wanda muka haɗo muku su a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV cikin wannan lokaci. Kamar yadda dai kuka saurara, ana gab da ɗinke rikici tsakanin gwamnatin jamhuriyar Nijar da gwamnatin Benin, sai gashi wani sabuwar kuma ta sake kunno kai tsakanin Burkina Faso, Cote d'Ivoire da ƙasar Benin ɗin. Duk dai rikicin na ƙara ta'azzara ne yayin da Cote d'Ivoire da ƙasar Benin ɗin ke shirin bawa mai ke shirin haɗa sansanin sojoji na ƙasar Faransa da ƙasar Amurka, wanda hakan Brigadier Kaftin Ibrahim Traore yake ganin wannan shi zai ƙara hassasa rashin zaman lafiya da rashin tsaro a ƙasashen na a ƙasarsa, domin suna makwabtaka da Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Benin ɗin. Ala ayyi halin dai lamarin ya ƙara ya matsa hazo akan wannan batu kamar yadda kuka saurari rahotannin da muka haɗa muku.
Haka zalika a ɓangare guda kuma a jamhuriyar Nijar, kamar yadda kuka ji wasu alƙalma da suka fita, batu ake dai na cika shekara guda da hamɓarar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda a yanzu haka sojoji suka shekara guda akan karagar mulkin. Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani na shirin ƙaddamar da bikin cika shekara guda da kafa gwamnati a jamhuriyar Nijar. To kamar yadda kuka sani dai mai sauraro, gwamnatin CNSP gwamnati ce dai wacce ta zo da dubin-dubin alkhairi wadda al'ummar jamhuriyar Nijar suke ta yaba mata, suke mata fatan alkhairi, kuma tare da wasu alƙalma dai da dama wanda a cikin shirinmu na filin mu lura mu gane, in ba za ku manta ba, a cikin wannan mako dan uwa dan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya fito mana da wasu alƙalma wanda yake ganin cewar gwamnatin CNSP ta cimma su a cikin wannan shekara guda, wanda wannan batu dai da ake yi ma dai a cikin wata 5 suka cimma wannan alƙalman, sai dai kafin nan wata 7 da aka yi a cikin takunkumi aka yi su. To al'amarin dai gwamnatin CNSP sai dai a ci gaba da tayawa da addu'a, Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa musu, ya kuma tabbatar da alkhairi a kafatanin ilahirin motsinsu, ya kuma sa dukkan wani wanda zai kawo ta da kuma makiya da azzalumai, Allah ga ka ga su ka shirye su in masu shiryuwa ne, in kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah ga ka ga su. To mai sauraro, da wannan muka kawo takaitaccen rahotannin namu, fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka mana gamdakatar. Sai dai za mu so mu ji kwamen ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.